Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya ibada, to Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sanya mu a cikin intattun bayinsa na wannan wata mai albarka. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai, kashi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ta yi mamakin ganinsa, musamman ganin goma hatta gota. Nabil na yau a gidan namu? Eh Momi, barka da dare. Barka dai, ya gidan? Gida lafiya kalau. Wai Zinnira na zo nema, ko tana nan? Zinnira kuma? Cewa ta zo nan? A'a, tun safe ta fita da sunan zuwa asibiti bata dawo ba. Kuma na bincika har gidan su Gwaggwa Ramatu ba ta can, shi yasa na tunanin ko tana nan ne. A'a, Zinnira bata zo nan ba. Rabon da saka Zinnira ido na tun a asibiti da muka kai Sadam. Momi ta faɗa da mamaki. Surayya ta ajiye gorar ruwan da yake hannunta tana kallon Momi, zuciyanta cike da zargi. Kun kira wayarta? Eh, in an kira wayar nata yana kashe. Subhanallahi, to Allah dai ya sa lafiya. Amma kun je asibitin ma bata can? Eh, na je bata can. To Allah ya sa lafiya. Amin, ni zan wuce sai da safe. Yayi shiru jiki ba ƙwari, zuciyarsa cike da tsoro da fargaban inda ‘yar uwarsa take. Sai da ya fice, Surayya ta kalli Momi ta ce, "Momi, bai san inda Zinnira take ba?" Momi ta watsa mata harara. Na sani, na haɗiye ta ne na shanye a ruwa. Ba da sai gama ce min kin ganta a asibiti ba? Yanzu kuma kice baki san inda take ba? Na ji jiya kin ce idan ba zan yi wani abu ba, ke zaki san abin da zaki ne shi yasa. Eh to, kuma abin da zan yi sai na kama 'yar mutane na ɓoye. Kidnapper ce ni? Surayya, ki iya bakinki. Waye sani ba ko ita ma bata son cikin ne, ta bisa da sau gudu domin su zubar da cikin. Eh fa, zai iya zama gaskiya. Siyama da tunda suke magana bata fahimci komai ba ta ce, "Momi, ciki kuma? Wani irin ciki?" Cikin tuwo. Tashi ki je ki faɗa wa daɗin ku Zinnira ta ɓata. Momi ta faɗa. Sai ta ajiye assignment book ɗinta ta tashi ta nufi faɗin daɗi. Ba ɗauki dogon lokaci ba sai ga ta dawo tare da daɗi. Hankalinsa a tashe kamar an ce masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne ya ɓata. Zinnira ta ɓata? Shi ne abin da ya tambaya yana ƙoƙarin zaunawa a saman kujera wanda yake fuskantar Momi. Eh, yanzu Nabil ya zo neman ta, wai ko ta zo nan gurin. Momi ta faɗa. Surayya gaba ɗaya idanunta yana kan Momi, ita dai zuciyanta ita take zargi. Subhanallahi, to ina ta je? Allah dai ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Dadi ya faɗa yana ciro wayansa. Namban Abba ya kira, bugu ɗaya Abba ya ɗauka kamar dama jira yake. Tana nan a wajen ku ne? Abba ya tambaya, sai Dadi ya amsa masa. Ni ma kira na yi domin na ji ko an ganta. Nabil ma yanzu ya bar nan wajen. Wallahi ba mu san inda take ba, kuma wayanta ma yana kashe. To amma wai ko kuma mata wani abun ne? Wallahi ba a mata komai ba. Zuwan ta asibiti ma na biyu kenan. Ni ban san da maganan ba. Dan na bata kuɗi jiya akan za ta je asibiti. Da ta dawo na tambayi Safiya, sai take faɗa min cewa an ce malaria ce. Sai ɗazu da safe, wai ta tambayi Nabil ya bata kuɗin Napep za ta je asibiti, ya bata 500. Shi ne fa yanzu bayan na dawo nake tambaya ake ce min ba a ganta ba. Shi ma sai yanzu yake faɗa min cewa shi ya bata 500 da safe. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa lafiya. Amin. Abba ya sauke wayan cike da fusata. Na gaji, lamarin yarinyar nan ya ishe ni. Yanzu kam so take ta haukace. Haka kawai ta tashi hankalin mutane ba tare da an mata komai ba? Ya faɗa yana komawa ya zauna. Ba zan sake neman ta ba. Duk inda ta ga dama ta je, ko da gidan uban waye ne. To waye sani ma, ko Sadiq ɗin ta bi suka gudu. Umma ta faɗa. Idan ma shi ne ko ba shi ba, babu abin da ya sha min kai, babu ruwana a ciki. Tun da Karima ta haifi yarinyar nan, kullum cikin masifanta nake har yau. Kullum abu ɗaya, kullum abun na gaba gaba yake yi. Kullum burinta ta sanya mu a cikin masifa. Ta ɗauko baƙin hali irin na uwarta? Haka ne zama da matan nan kullum cikin tashin hankali. Nabil da ke tsaye ya sauke ajiyan zuciya a hankali, cikin jin zafin maganganun Abba wanda ya yi. Ya juya ya nufi ɗakinsa ya shiga ya kwanta. Ba bacci ya yi ba, kiran ƴan uwansa ya dinga yi wayanda ya sani na nesa da na kusa yana tambayan su ko Zinnira ta zo, amma ba ta can, kowa cewa yake bata zo ba. Hankalinsa duk ya biya tashi, damuwansa ɗaya kada saka kanta a cikin halaka, don ya fahimci ‘yar uwar tasa kamar ba ta cikin hayyacinta domin wasu abubuwan take yi kamar ba ta cikin hayyacinta. Sadam. Cike da faduwan gaba ya farka yau.
Dama ya jima rabon da ya yi bacci mai daɗi. Yanda zuciyarsa ba ta masa daɗi, haka ma gangan jikinsa. Guraren ƙarfe 9 ya fita a gidansa zuwa gurin Momi domin yin breakfast kamar yadda sharɗanta masa. Ganin duk ya rame, baya cin abinci sosai. Sai ya tilasta masa kullum zai zo gidanta domin ya ci abincin safe da na rana da abincin dare kamar yadda yake yi lokacin da yake saurayi. Ƙananan kaya ya sanya a jikinsa, ya sanya facing cap. Kana kallon fiskansa ka san yana cikin damuwa, kusan kullum a hakan yake. Ya kasa sakewa da kowa, far'an da yake yi da yawan fira duk ya daina. Da sallama ya shigo cikin falon, sai Surayya ta amsa masa. Dama Siyama ta wuce makaranta tun ƙarfe 8. Ita kaɗai ce akan dining ɗin tana shan tea sanye da kayan bacci. Ƙarasawa ya kujeransa, ya zauna ya cire cap ɗinsa. "Good morning," ta faɗa tana kallon yanayinsa. "Morning too, ina Momi?" "Tana can part ɗin Daddy." "Baki je aiki ba?" "Eh, sai ƙarfe 11 zan fita." Ya ja cup ya shiga haɗawa kansa tea. "Ka ji wai Zinnira ta ɓata?" Ya tsaya da zuwa madaran da yake yi, ya yi shiru na 'yan daƙiƙu sannan ya kalle ta. "Ta ɓata kamar ya?" "Jiya Nabil ya zo yana neman ta, wai an bincika ko ina bata nan, kuma wayanta yana kashe. Har yanzu da safen ma Daddy ya kira Abba ya ce har yanzu shiru ba a ganta ba." A take hankalinsa ya tashi, duk sai ya ji babu daɗi, sai dai bai yadda ya rina Surayya ba. "Wani abin aka mata?" "Sun ce wai ba a mata komai ba." Shiru, bai sake tambayan komai ba. Ita ma Surayya ba ta sake cewa komai ba. Har ya gama haɗa tea ɗin sai kuma ya gara cin komai. Sai kallon ƙofar shigowa falon yake kamar mai jiran wani. "Sadam, Zinnira tana da ciki." Ya kalle ta da sauri. Yanda ya sako mata ido sai hankalinta ya ɗan tashi. "Shekaran jiya ta zo asibiti kuma nike duty rana. Na duba ta, ta faɗi duk abin da yake damunta. Na rubuta mata test da na auna fitsarinta sai na ga tana da ciki. Sai dai ban san cikin nan na wata nawa ba ne ba." Miƙewa ya yi tsaye har sai da kujerar da yake zaune ta faɗi ƙasa. "Me yasa baki faɗa min ba tun shekaran jiya? Surayya, me yasa baki son farin ciki na? Kin kashe min aure. Zinnira tana ciki kin ɓoye min. Na rasa me yake damun ki. Na kasa gane miki. Na kasa gane me yake nufi da ni yanzu." "No, no, na faɗa wa Momi. Sai ta ce kar na faɗa wa kowa, kuma ta ce na zubar da cikin." "Ki zubar da cikin? Ki zubar da cikin? Ciki na? Ki san abin da kike faɗa kuwa?" Yana matsowa ta yi saurin miƙewa tsaye ta matsa baya. "Ai ban zubar ba. Na faɗa wa Momi ba zan iya ba. Shi ta ce ta san abin da za ta yi. And you know, Mommy can do anything to protect her children." Shut up, my friend. Kin cutar da yarinyar nan Surayya. Kin zama silan mutuwan aurenta. And now, kin san Mommy ta yi wannan furucin kika kasa faɗa min har sai ya taɓata? Me yasa? Me yasa baki faɗa min ba tun lokacin da kika auna ta kika tana ciki? Na ce me yasa? Don't you know that ƙwaƙwalwar Zinnira ba irin taki bace ba? Za ta iya nuna mata cewa ta gudu ko kuma Mommy ta yi mata wani abun. But let me tell you, if anything ya samu wannan cikin, I will make your life miserable. Ni ma I will do anything to protect my own children. Ya faɗa mata da dukkanin gaskiyansa. Dama tana ce sanadiyar mutuwan aurensa da Zinnira, baya ganinta da gashi, bille kuma yanzu. Gaba ɗaya ta gama tsorata. Tashin hankali da kuma ɓacin rai wanda ta gani a fuskansa ya tsorata ta. Jikinta har rawa yake yi sakamakon tsawon da ya daka mata. "Na shiga uku. Allah ka tsare min cikin nan. Ni dai me yasa komai yake faruwa a silata ne? Yanzu Daddy ma ni zai ɗaura wa laifin nan." Ya faɗa yana fashewa da kuka. Kamar wanda aka koro, haka Sadam shiga faɗin Daddy. A lokacin Momi tana da kayan da ya gama karyawa da su. "Favorite, lafiya?" Momi ta tambaya cikin tashin hankali, ganin fiskan ɗan nata a hargitse. "Momi, me nai miki? Me nai miki zaki zubar da cikin Zinnira? Why?" Ya tambaya cikin yanayin da yake nuna san bai fahimci dalilinta ba. Rike shi ta yi ta zauna. "Calm down, favorite." "No, Mommy, ba zance in kwantar da hankali na ba ne ba. Babu hankali a tare da ni. Cikin da ke jikin Zinnira nawa ne, Momi, akan me za a zubar? Jini na ne, Momi, jini na, Momi, why? Dan Allah idan kin san inda take ki faɗa min. Kar ki cutar da 'yar mutane saboda ɗanki. Momi, please, abin da yake cikinta jini na ne. Kar ki bari wani abu ya cutar da shi. Momi, dan Allah ki taimaka. Ni ma ina so in kare ɗana kamar yadda ni ma kike kare ni. Momi, na kasa fahimtan ki, ban taɓa tsammanin haka daga wajenki ba. A zatona sai kin fi kowa farin ciki ma." Da gaske ne abin da ya faɗa? Daddy ya tari numfashinsa. Momi ta yi shiru kamar an dasa ta a gurin. Hantan cikinta sai kaɗawa yake yi. Shirunta shi ya tabbatar wa Daddy cewa gaskiya ne abin da Sadam ya faɗa. "Ki zubar da ciki? Hajiya, kin san abin da kike yi kuwa? Kin sa ya sake ta, yanzu kuma cikinta zaki zubar? Ta yaya ma kika san cewa tana cikin ma tukunna? Oh, ko ke ce kika sa aka sace 'yar mutane, ko kuma kika aikata mata wani abun?" Ta yi saurin girgiza kanta tana kwalla. "Na rantse da Allah ban mata komai ba. Kawai dai na ce wa Surayya ta zubar da cikin ne, kuma cikin ma bata zubar da shi ba." "To akan me za a zub da cikin?" Daddy ya faɗa cikin muryan da ya cika falon. "Ina jin tsoron kar ta haihu da Sadam ne."
Bata ƙarasa ba ya daka mata tsawa har sai da jikinta ya soma girma. Ke ga uwar ɗako? Idan yaran mutum 100 za su mutu, naki su rayu, babu ruwanki. Ai wannan ba so ba ne ba idan har zaki iya zubar da cikin ɗanki. Idanki ya rufe har kina ƙoƙarin aikata kisan kai. Kina nuna wa ƴarki muguwar hanya, kina ɓata mata tarbiyya. Kina nuna mata abin da za ta aikata ɗin ba komai ba ne ba. Wace irin uwa ce ke? Idan ta haihu da shi ɗin mutuwa zai yi? To bari ki ji na faɗa miki. Tun wuri ki fito da ƴar mutane. Ki fito da ƴar mutane. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ke kika ja. Ni ba zan yi ki wulaƙanta min ƴan uwa ba, bille kuma jika na. Wallahi, wallahi, ko karuwa ce Sadam yayi wa ciki, ban yadda a zubda cikin ba, bille ɗan sunna. Momi ta fashe da kuka. Wallahi ban ɗauke ta ba, wallahi ban mata komai ba. Dadi ya nuna ta da yatsa cikin ɓacin rai. Allah kaɗai ya san abin da kika mata ko kika faɗa mata wanda ya sa ta guduwa. Idan kuma ba ke kika ɗauke ta ba, to ke ce silan guduwanta. Kuma wallahi bari ki ji na faɗa miki, daga ke har Surayya duk wanda ya zubar da cikin nan sai ya haɗu da fishina, fishina mai tsanani sosai. Don haka idan ma kun san kun zub da cikin nan ku fara kuka tun yanzu. Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye shige bedroom ɗinsa. Momi kuma ta faɗi zaune ta fashe da kuka. Sadam kam tuni ya dafe kansa ya rasa abin da yake masa daɗi. Faɗan da daɗi yake wa Momi ne ko abin da yake ƙoƙarin aikatawa ko kuma guduwan Zinnira. Miƙewa ya yi tsaye ya fito ta ƙofan gaba ya ciro wayansa a cikin aljihunsa. Zuciyarsa na raya masa in dai babu hannun Momi a ciki to Sadiq zai iya yin komai domin ya zubda cikin nan, musamman idan ya san tana da cikin. Zinnira, ina kika shiga ne? Ina kika shiga, Zinnira? Ya tambayi kansa cike da damuwa. Ya yadda babu hannun Momi a ciki, dan da akwai hannunta da zuwa yanzu ta faɗa wa Daɗi. Ya sani da ta faɗa masa ko dan irin tsawon Daɗi yake mata da kuma tsoronsa da take ji. Sannan Sadiq ma zai iya min haka. Idan ku yi min haka ba zan taɓa yafe masa ba. Ba zan iya yafe duk wanda ya zubar min da cikin nan ba ko waye shi. Ya sake furtawa yana nemo namban Zinnira ya aika mata kira. Sai kuwa yayi sa'a a take ya shiga. Kamin a yi picking ya haɗe yawun bakinsa ya fi a ƙirga. Ya sauko yana safa da Marwa. Pick the call, pick the call, pick the call, Zinnira. Bai yi na uku ba aka ɗauki kiran. Shiru ya yi kafin ya kira sunanta. Zinnira. Zinnira tana bacci. Hajiya Karima ta amsa da muryan kuka, sai jikinsa ya yi sanyi. Wace ce ke? Mahaifiyarta ce. Hajiya Karima? Eh. Zinnira tana gurinki ne? Eh. Tashi ta dan Allah, ina so zan yi magana da ita. Bacci take yi, tana buƙatan hutu. Me ya same ta? Ya tambaya, magana yana tsinkewa. Mota ce ta buge ta, but she is fine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinginawa yayi a icen fulawan da yake bayansa, ya lumshe idonsa yana shafa kansa da ɗayan hannunsa. Cikin ya zube ne? Ya tambaya cike da fargaban irin amsan da za a bashi. Ta yi shiru for some seconds sannan ta bashi amsa. No. Faɗa min adireshin ki yanzun nan. Ta faɗa masa sai ya kashe wayar. Ya rungume ta a ƙirjinsa da ɗayan hannunsa. Zuciyarsa tana mugun bugawa kamar za ta fito. Yana buɗe ido sai ƙwallon da suka cika idanunsa suka sauko masa. Hannu ya saka ya share hawayensa. Amsan da Hajiya Karima ta bashi bai gamsar da shi ba. Wataƙila tana ɓoye masa ne. Idan ba haka ba, me yasa take kuka? Dadi ya ce an kira wayanta, wai tana Kaduna gurin mahaifiyarta. Sirai da ke saman stairs ta faɗa masa. Wani mugun kallo ya watsa mata sai ta saurin juyawa ta koma ciki. Shi kuma ya nufi motarsa yana tura wa Daɗi saƙon karta kwana wato SMS. Hon ɗaya yayi aka buɗe masa gate ɗin ya fisgi motarsa yana jin kamar ya runtse idonsa ya buɗe ya gan shi a cikin garin Kaduna. To sai dai mu ce Allah ya tsare hanya. Masu sauraro, sai mu yi shirin kutsawa domin zuwa Kaduna mu ga me zai faru a can bayan ya isa. Fata na dai a yi komai a kammala shi, ni ma aljanun Zinnira su sakar mun wayata na ci gaba da yin karatu a kullum kullum ina kawowa ba tare da na yi fashi ba. Wannan littafi na Zinnira, aljanun Zinnira sun kawo ziyara cikin wayan nan. Don haka ina fatan Allah ya bani ikon kammala wannan labari lafiya mu rabu da su lafiya. Yauwa, kamar yadda dai Umma ta yi wancan addu'an nata ko? To, a yafe wa bil'adama, ni dai ban da hannu a ciki. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa ku sha ruwa lafiya, wa'inda kuma suka riga suka sha irinmu irinmu, to Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya da kuma wa'inda suke ƙoƙarin sha zuwa anjima. Duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne.
Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.